Ai jama'a, lokaci ya riga ya zo. A daidai lokacin da Turkiya take jibge makamai da kuma sojoji a cikin Siriya, nan take aka hango Jamhuriyar Musulunci ita ma tana tayar da bataliyoyin sojoji, tana tayar da ɗaruruwan makamai da markaba markaba da jiragen yaƙi, tana zuwa tana girke su a bakin bodar ta tsakaninta da Iraki. A daidai lokacin da aka ga Erdogan yana shirya dubunnan sojoji da dubunnan makamai da kuma turawa cikin Siriya da ƙoƙarin shiga cikin Siriya, a daidai wannan lokacin aka hango ƙasar Jamhuriyar Musulunci ita ma tana shirya dubunnan sojoji, tana shirya dubunnan makamai da kuma markaba markaba da jiragen yaƙi da dukkan shiri na ƙarfi na sojoji, tana kawo shi ina? Tana kawo shi bakin bodan Iraki, a bakin bodar Iraki. A yanzu haka magana nake muku kenan. Shi yasa muke gaya muku, so ake a ɗauke wa duniya hankali da sunan za a yi faɗa tsakanin Turkiya da ƙasar Imamaya. Ana cikin wannan, ana cikin wannan, sai sun gama shirin su, sun gama iya adadin ƙarfin su, sannan sai zo su afka Jamhuriyar Musulunci. Dan yanzu magana nake muku, Iraki ma tasu ce. Shugaban Iraki yanzu haka munafiki ne, shi ma kanshi tashi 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 ne. Amma Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gano wannan abin, ita ma yanzu tana nan tana fitar da karfinta da dukkan makamanta da dukkan sojojinta da dukkan duk wani abin da take ji da shi, tana kashi bakin bodan Iraki. Shi yasa muke gaya muku cewa babu yanda za a yi su yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba tare da sun yi zamba cikin aminci ba, ba tare da sun ɗauke hankalinmu ba. Muna nan muna murna, muna cewa ai munafukai sun haɗu, ƙasar mamaya da ƙasar Turkiya za a yaƙi, ƙasar mamaya ta kai hari nan, ta kai hari nan, a gama ɗauke wa duniya hankali. Kwatsam sai sun gama shirin miliyoyin sojojinsu ta ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Turkiya tana NATO, kuma kun san NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. Ni NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. To za a yi amfani da wa? Da ƙasar Turkiya. Idan aka yi amfani da mi a ɗauke wa Iran hankali da sunan cewa ai shi musulmi ne, a zo Turawa su yi amfani da dukkan ƙarfinsu da makamansu. Saboda mi? Saboda ba za a kai Kuwait ba, sannan ba za a kai Bahrain ba, sannan ba za a tara a Dubai ba, sannan ba za a tara a Qatar ba, sannan ba za a tara a dukkan ƙasashen Larabawa ba. Saboda mi? Saboda Jamhuriyar Musulunci idan ta yana kai. Suna ƙoƙarin wannan Jamhuriyar Musulunci za ta yi dugu-dugu da su. Ina za a tara? Za a zo ina? Za a zo Turkiya ne. Saboda tun da aka fara faɗan nan, Turkiya ba a kai mata hari ba, kuma sannan bata sa baki ba, tana gefe tana kallo. Kuma a ɗazu ɗazu aka hango shugaban ƙasar Turkiya yana fitowa yana cewa ba zai zuba ido a ci gaba da rufe bakin ruwan Hormuz ba. Dole ne su yi wani abu, dole ne su yunkura wajen yadda za a yi a buɗe bakin ruwan Hormuz saboda muradinsu da kuma ci gaban ƙasarsu da ci gaban yankinsu gabaki ɗaya. To yanzu magana ta riga ta zo daidai yadda ake so a zo. Yanzu sun gama tarawa ina? A Iraki. Sun gama ta a ina? A Turkiya. Sun gama tarawa, sun gama yaudarar mutane, sai aka kullo Isra'ila ƙasar mamaya, a ƙasar mamaya Turkiya. Kafin nan za su zo da ƙarfinsu na NATO, za su zo da ƙarfinsu na sojoji, za su yi haɗin gwiwa ta ƙarƙashin ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Sannan mi? Sannan a zo a afka Jamhuriyar Musulunci. To ta gane, ita ma yanzu tana jibge sojojinta, tana jibge ɗaruruwan sojojinta, tana jibge makamanta a bakin boda. Jama'a, lokaci ya riga ya zo. Yanzu Iran ta koma ita kaɗai. Iraki ɗin kanta, magana nake muku yanzu, shugabanninta suna goyon bayan muradin Turawa ne, sai yanda suka yi da su. Yanzu so ma suke yi su yaƙi duk ƙungiyoyin da suke cikin Iraki kuma su ajiye makamansu. Yanzu maganar da ake ciki kenan. Yanzu Iran ta zama ita kaɗai, babu Iraki, babu Siriya, babu Lebanon, babu Palestine, babu dukkan ƙasashe, ta zama ita kaɗai, ba ta da kowa sai Allah, sai kai, sai ni, sai kuma addu'ar da za mu yi. Saboda haka a dage da addu'a jama'a, lokaci ya zo, lokaci ya zo, a dage da addu'a. Bi iznillahi ba za su yi nasara ba. Ƙarya ce da gaskiya ce da zalunci za a haɗu. Ko mun tabbatar da wannan ƙarnin ƙarnin na Fatima ne, wannan ƙarnin ƙarnin jikokin Annabi ne. Babu yanda za a yi zalunci ya ɗaure. Zalunci duk girmansa, duk ƙarfinsa, duk ikonsa, duk yancinsa, bi iznillahi sai ya je ƙasa. Ala kulli halin, Alusu Waga yana cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a murtsike su ga baki ɗaya. Allah.
Kai, wato kowa ya tuba don wuya ba lada, haka Hausawa suke cewa. Jaridan Economic Times na ƙasar India ta ruwaito wani labari na cewa tsohon Prime Minister ƙasar Birtaniya, wato Mr. Boris Johnson, ya janye ra'ayin shi na farko akan Birtaniya ya kamata ta shiga yaƙi da ƙasar Amurka ta ruwa, ta sama, ta ƙasa. Wato Mr. Boris Johnson, akwai wani taro da aka yi na Economic Times Leaders ɗin Forum da aka yi a ƙasar India, wanda Boris Johnson ɗin yake cewa duk yadda za a yi, batun yaƙi da ƙasar Iran kuskure ne wanda bai kamata ba. Inda ƙasar India da Birtaniya da Amurka sun haɗa kai, za a samu sulhu, za a yi magana da ƙasar Iran, a yi duk abubuwan da aka ya dace, ba sai an shiga yaƙi ba.
Wanda da mashigan Hormuz a buɗe take kafin yaƙin, to amma kuma yanzu mashigan Hormuz ta ƙi buɗuwa. Ya ce shiga yaƙi da ƙasar Iran ko a tarihi ba ƙaramin bala'i ba ne. Mayakan soja na ƙasar Iran na IRGC mutane ne masu taurin kai, mutane ne masu aƙida, ya ce mutane ne masu zafin addinin Musulunci. Saboda haka tunkaransu da duk wani tunaninka, ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa amincewa da kai ba. Ga wani kuskure da duniya ta yi, inji Boris Johnson, ya ce da ƙasar Iran ta iya ƙere-ƙere a duniya shine lamari mai hatsari ga ƙasashen yamma da Isra'ila. Ya ce a tsarin rundunar sojan Iran babu wata yadda da Amurka, duk wani kuma abin da za a yi ba za su taɓa barin abin da suke yi ba. Saboda haka bai ji daɗin yadda lamarin ya kasance ba, yanzu ya janye tunanin shi na farko. Me kuke tunanin ya sa ya janye tunanin shi? Ma a comment section. Na gode.
Wato jama'a, dalilin da ya sa ya zama dole wannan karan ya kamata su yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba akan komai ba ne. Idan ba ku manta ba, a yanzu haka maganar nake muku, ana nan ana fafata yaƙi sama da wajen kwana, wajen sama da sati, wajen wata ɗaya ana fafata faɗa a ina? Tsakanin ƙasashen Larabawa, sojojin ƙawance da kuma ƙasar Yemen. Ana nan ana fafata yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma sojojin ƙawance da kuma Yemen. To yanzu fafatawan da ake yi a Yemen ya tabbatar da cewa idan har Jamhuriyar Musulunci tana raye, ba a yaƙi da ita, ba a ɗauke mata hankalinta ba, babu yanda za a yi a samu nasara akan dakarun Yemen. Asali ma su ne suke ta samun nasara akan sojojin ƙawance. Tun da aka fara, babu wani yanki ɗaya da wani guri ɗaya wanda sojojin ƙawancen nan suka yi nasara a Yemen, babu shi. Fafatawa ake yi na fitar hankali da dakarun Yemen, suna ta fitar da makamai kuma suna ta cin nasara ta sama da ta ƙasa. Ƙoƙari ma suke su yi mamaya ɗin. Sauran ƙungiyoyin da suke cikin Yemen ɗin ma suna ta cin su da yaƙi, suna so su haɗe Yemen ɗin ta zama tasu ga baki ɗaya, kuma sannan ba su bar Babil Mandab ba. Sannan idan ka zo Lebanon, har yanzu ana nan ana fafatawa. Ƙasar mamaya ta gaza tura sojojin ta yankin, sai dai hare-hare ta sama, saboda ta san idan ta je ta ƙasa nan ma sai an kawo ƙarshen su. Sannan idan ka zo Iraki kuma, mukawamai na Iraki gabaki ɗaya sun tara base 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 na ƙasar America. To yanzu lokacin da aka fara ɗin nan, sun tabbatar da cewa idan za a kai shekara 1000 ba za idan za su kai shekara 2 suna yaƙi, in dai ba a ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali ba, ba a ɗauke mata hankali ba. Saboda me? Saboda ita take taimakawa Yemen, ita take taimakawa Lebanon, ita kuma take taimakawa dakarun Iraki. To idan ba a ɗauke musu hankali fa, haka za a yi ta asarar makamai, a yi ta asarar dukiya, a yi ta asarar sojoji. Mi wa'annan makawaman suna nan saboda ƙarfinsu da izzarsu kuma da makamansu. To yanzu ne lokacin da NATO ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da Europe ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da munafukan musulmai ya kamata su shiga wajen mi? Wajen ko a yi rai ko a mutu. To wannan shine shirye-shiryen da ake ɗauke wa mutane duniya hankali da cewa ƙasar Isra'ila za ta yi faɗa da ƙasar Turkiya, kaza kaza kaza. Nan kuma sun gama shirin su gabaki ɗaya wajen mi? Wajen mamaya ta ƙasa. Wannan sojojin da kuka ga an turo su gabaki ɗaya, ba wai an turo ba ne dan a yaƙi ƙasar mamaya. Nawa ƙasar mamaya take? Jirage nawa Erdogan zai tasa gabaki ɗaya je bambama ƙasar mamaya? Sai Siriya zai kawo? Eh, kuma yanzu an samu kan ƙasar Siriya a Iraki, ita ma kanta yanzu goyon bayan mi ta munafurci Jamhuriyar Musulunci, goyon bayan American take yi. Siriya kuma daman kun san ko ta suwaye ne. To shine yanzu idan aka ce za a tafi a haka, iya ƙungiyoyin nan kadai sai sun kai wa'annan ƙasashen ƙasa, sai sun karya musu tattalin arzikin su, sai sun ci su da yaƙi, sun ma yi mamaya a ƙasashen su. A ce yau ba ƙasa ba, ƙungiyoyi kaɗai suna da ƙarfin da makaman da ba za a ƙarshen su ba, kuma a daidai lokacin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari a ƙarshen su ba, za ta ci ta raba musu makamai ne, za ta yi ta raba musu makamai ne. To me ya kamata a yi tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, kuma sannan muna da ƙasashe? Abin da ya kamata a yi, tunda nan sun ɗauke mana hankali, muna ganin za mu gama a ɗan lokaci kaɗan mu ci Yemen, abin ya gagara ko mun gano inda matsalar take, to me zai hana mu tunkari babbar matsalar? In ya so, tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, sannan muna da ƙarfin da za mu kutsa ko ana so ko ba a so mu shiga ta ƙasa, me zai hana mu shiga ta ƙasa? To shine shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Ina so ku gane, shine shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Yanzu ne za a yi babban yaƙi, yanzu ne za a yi fito na fito, kuma Jamhuriyar Musulunci ta sani, kuma sauran duniya ta sani. Shine ake so a wanfantar da hankalin mutane. Saboda haka a ci gaba da addu'a kawai. Ubangiji Allah, yanda suka shiga, Ubangiji Allah sa. Kai jama'a, ku sa hankalin ku waje ɗaya, ku nutsu. Wallahi al'azim, Erdogan ba yana jirge makamai a Siriya ba ne saboda ƙasar mamaya. Shugaban ƙasar Turkiyya ba yana jibge makamai ba ne a Siriya, ba yana jibge ɗaruruwan sojoji da dubunnan sojoji da dubunnan makamai na ruwa da manya-manyan motoci da jiragen sama, ba yana jibge su ba ne a Siriya saboda ƙasar mamaya, saboda ƙasar Isra'ila.
Erdogan har duniya ta naɗe ba zai taɓa yaƙi da ƙasar Isra'ila ba. Muna tabbatar muku da cewa Erdogan suna shirye-shiryen yaƙar jamhuriyar musulunci ne ƙasar Iran. Wannan an shigo da wata sabuwar yaudara ne, da wata sabuwar yaudara, da wata sabuwar zamba cikin aminci, a ɗauke hankali tsakanin ƙasar mamaya da Erdogan, a ce za su yaƙi ne, su zo su tara makamansu, su nufi ina? Su nufi Iraki, daga nan kuma su nufi ina? Su nufi cikin jamhuriyar musulunci. Idan za ku farka, ku farka. Wannan shugaban munafukan musulman duk duniya, na rantse da girman Allah, ba zai yaƙi da jamhuri, ba zai yaƙi da ƙasar mamaya ba. Wannan shirye-shiryen da aka gani yau kwana 3 yana yi, yana tada sojoji miliyo, yana tada dubunnan sojoji, yana fitar da manya-manyan makamai ana shiga cikin Siriya, yana fitar da manya-manyan jirage na ruwa, yana fitar da manya-manyan jirage na sama, yana ƙara tunkuɗawa yana shiga cikin Siriya kamar zai mamaye Siriya. Wallahi azim ba yana yin yaƙi bane saboda ƙasar mamaya. Har duniya ta naɗe, Erdogan ba zai iya yaƙi da ƙasar mamaya ba. Ya kamata ku dinga ɗauko bidiyoyinmu na baya fa. Ku dinga ɗauko bidiyonmu na baya kuna tuna abin da yake faruwa a baya fa. Daidai da duk wani abin da kuke gani na ci gaban rayuwa da kayan masaruhi da ci da sha gabaki ɗaya, a lokacin da Yamanai suka rufe hanya, Yamanai suka rufe Babil Mandab, a lokacin da jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Man da ake amfani da shi, mai da ake amfani ake zuba motoci da tankoki da kayan yaƙi gabaki ɗaya, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Wannan salon yaƙin da aka zo ana so a kawar da duniya ne, a ce yau ga Erdogan zai yaƙi ƙasar mamaya, zai yaƙi Isra'ila, a ce suna nan suna musayar yawu. Kwatsam sai sun gama shirin su, sun gama fitar da sojojin su, sun gama haɗa komin su a Siriya, sannan kuma su afka Iraki da su afka jamhuriyar musulunci. Kar ku manta fa, a yanzu maganar nake muku, gwamnatin Iraki tana nan tana kuncewa a dukkan kungiyoyi, wato tana nan tana neman haɗin kan kungiyoyi su ajiye makamansu, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su. Muna so ku gane cewa ƙasar America tunda ta ga tana da hanyoyi da yawa, suna da hanyoyi da yawa, suna da plan A, plan B, plan C, har plan Z. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, to za su ƙara gwada wannan ne. Muna ƙara gaya muku fa, yanzu ne lokacin addu'a. Duk maganar munafurci ko mun gaya muku cewa dole fa kowa sai dai ya tsaya a gefensa fa. Kowa wannan lokacin fa lokaci ne na karni, lokaci ne na iyalan gidan Annabi fa. Babu yanda za ka yi ka tsaya a munafurcin ka kuma kai yaudarar mutane da munafurci. Dole ne ka tsaya a matsayinka a munafiki, kowa ya gane kai munafiki ne. Dole ne ka tsaya a musulminka, kowa ya gane musulmai ne. Babu yanda za a yi ka yaudari duniya da sunan cewa kana musulmai kuma kana tare da Yahudawa. Allah ya rubu da kai. Dole ko ka tsaya ɓangaren Yahudawa ko kuma ka dawo ɓangaren musulmai. To wannan hare-haren da Turkiya take yi, wannan jibge makaman da Turkiya take yi, wannan nufar mamaye Siriyan da Turkiya take yi, kar ku manta fa, tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin Erdogan fa ba fa yaƙi bane tsakanin su. Tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin ƙasar mamaya ba fa yaƙi bane tsakanin su. Duka fa su suka kawo gwamnatin, kuma muradansu ne a gwamnatin. Wannan abin da kuke ganin ana yi, Erdogan ya zaga, Benjamin Netanyahu ya zaga, wannan ya kai hari, wannan ya kai hari, kuna ganin kamar za ta saka muku. Kar a wafuntar da hankalinku, a wafuntar da tunaninku, a wafuntar da bibiyan namu da kuke yi. Wallahi Erdogan ba zai taɓa yaƙan ƙasar mamaya ba. Wallahi kun ji na rantse muku. Wallahi in zai yaƙe ta, zai yaƙe ta ne tun a baya, tun lokacin da ake da gargazar Falasɗinawa. Mutumin da aka kama sojojin suna taya ƙasar mamaya a cikin Gaza, mutumin da aka kama sojojin suna kashe al'ummar Gaza, mutumin da aka kama mutanensa 'yan ƙasarsa suna kashe, suna da gargaza a cikin Gaza, shikenan dan wani abu ya zo na ƙasa, dan wani rikici ya zo na mamaya na sa'insa, har wannan ya kai wannan hari, shikenan a ga kuma lokaci ɗaya yana jibge miliyoyin makamai, makaman da idan mamayar ƙasa zai yi minti 4. Nawa Isra'ila take ne? Nawa ƙasar mamayan take ne? Yana jibge makamai, yana jibge sojoji, miliyoyin sojoji, yana amfani da manya-manyan jirage. So ake a yaudare al'ummar musulmai, so ake a yaudare ku, so ake a yaudari jamhuriyar musulunci, so ake a yaudari al'ummar musulmi. Jamhuriyar musulunci kuma ta riga ta sani, kuma mu ma mun riga mun sani. Wannan shirye-shiryen ba ana shirye-shirye bane dan mi dan a yaƙi ƙasar mamaya. Wannan shirye-shiryen ana yin sa ne domin a durƙuse jamhuriyar musulunci. Ita ce matsalar su, ita ce barazanar su, ita ce take tona musu asiri. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na ƙarya, kowa ya gane musulmai na gaskiya. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na munafukan musulmai da kuma musulmai na ƙarya. Ku sa hankalinku, sannan dan Allah a ci gaba da addu'a. Yanzu ne lokacin addu'a. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya. Allah ya ruguza niyyarsu, ya ruguza burinsu, ya ruguza aniyarsu akan wa? Akan al'ummar musulmai da kuma jamhuriyar musulmai.